Ina gaskiyar rahoton gwajin ƙwayar halitta ta DNA kan 'ya'ya a Najeriya? A satin da ya gabata ne dai wani rahoto ya ɓulla inda kafafen yaɗa labarai da dama suka rawaito cewa wata cibiyar gwajin ƙwayar halitta wato DNA mai suna Smart DNA da ke Lagos ya ce kashi 64 cikin 100 na yaran fari da ake haifa a Najeriya shegu ne. Haka zalika, wasu gidajen jaridu sun rawaito rahoton da cewa ya ce ɗaya cikin huɗu na 'ya'ya a Najeriya wasu a waje ne suka wa mata ciki ba mazajensu ba, wato dai mazaje na kula da 'ya'yan da ba nasu ba kenan. To sai dai kasancewar rahoton an nuna cewa Najeriya, wato duk ɓangarorin Najeriya. Kafar tantance labarai ta Alƙalanci ta tuntuɓi wannan cibiya ta gwajin ƙwayar halitta ta DNA wato Smart DNA da ke Lagos. Cibiyar ta bayyana wa Alƙalanci cewa idan aka cire Abuja, cibiyar ba ta da wani reshe na gwajin ƙwayar halitta a arewacin Najeriya. To amma suna da abokan hulɗa. Haka zalika, cibiyar ta tabbatar da cewa rahotonsu ba yana nufin duk Najeriya ba face iya yawan gwajin da cibiyar ta yi a tsakanin waɗannan lokuta. Wato dai duk da cewa cibiyar ta fitar da rahoton, amma yadda aka yi rahoton ya ci karo da rahoton na Smart DNA ta fitar. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai, bin diddigi da bincike ta Alƙalanci a www.alƙalanci.com domin kare kanku daga labaran ƙarya.